Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake shigowa a sashen Arewa Technology and Crypto TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wane ne bai mallaki Classic Coin ba? Wane ne kuma ya mallaka yana so ya ƙara? A Classic Coin an gabatar da project guda ɗaya kan shi cikin wannan wata da ya gabata, kuma insha Allah an gama da third presale na Classic Coin a cikin wannan wata na June da muka shigo, a 8 ga wata. Shi ICO na wannan Classic Coin, a Malam Buhari Kubani ya ƙara kwana 3 akan duk wani bai mallaki Classic Coin ba ya daure ya mallaka, da kuma wanda ya mallaka yana so ya ƙara. Kwana 3 kacal aka ƙara. Da an ce ran 8 ga wata za a rufe a wannan project na saida shi a first a third presale. To cikin ikon Allah sai ya ƙara kwana 3, ya ce sai ranar Juma'an nan mai zuwa, wato 12 ga wannan wata da muke ciki. Cikin ikon Allah, in kuka duba za ku ga yau shauran kwana 2 a rufe wannan a third presale da ake ciki a shiga ICO. Wanda ana shiga ICO, insha Allah Classic Coin ya tafi ₦35 ga duk wanda yake da shi. Classic Coin ɗinsa ya kai ₦35. Saboda haka shi sa muka ce wannan dama ce ga duk wani wanda bai mallaka ba, yana kan naira biyar biyar, ya kamata ya tuntuɓi wannan namba ta sama domin ya gaggauta ya mallaki Classic Coin ɗin shi. In kuka duba za ku ga Classic Coin ya kai holders 5,601. Za ga transferring da aka yi already, total supply ɗin shi dama kun sani guda biliyan 1 ne. Saboda kun ga wannan dama ce ga duk wanda bai mallaki Classic Coin ba ya gaggauta ya mallaka, domin a already na riga na gama muku bayani akan project da aka gabatar akan Classic Coin da kuma wayanda aka creating ba a yi wannan ɗinsu ba, ba a fara aiki da su ba. In kuka duba za ku ga an saki Classify TV, wanda insha Allah shi ma ba nan ba da jimawa ba cikin ikon Allah zai fara aiki. Saboda haka in kuka duba, a wannan ita ce shawara ta ga duk wani wanda bai mallaka ba na ya daure ya mallaki Classic Coin cikin ikon Allah. Yawwa, ga wanda bai buɗe shi ba, yi Classic Coin a already dama mun gama faɗa muku akan in dai za ku buɗe Classic Coin, kuna buɗe shi akan BEP20, BEP20 wato BSC kenan, shine BSC 20 shi ya kamata kuna a BEP20 kenan, BEP 20 shi ya kamata kuna buɗe shi a nan kan Trust Wallet naku. Yadda aina sa shi a kasuwa, duk ranar da aka sa shi a kasuwa za ka iya barin shi, za kuma ka iya dumpa shi shine. Amma dai a shawarce muna so ku yi holding ne, domin holding a duk inda aka ce holder ya fi a samun a kuɗi sosai. Kana cire investor, wato wanda yake saka kuɗinsa da yawa ya sayi coin, ana saka shi, ana fitar da shi. Lokacin da aka fitar da shi da akwai promoters, ko in ce akwai investors wadda suke saka kuɗaɗensu da yawa suke siyan coins. To kaga wayannan mutanen da kake gani, in coin ya yi sama, ya wato ainihin yi daraja, sun fi kowa samun kuɗi. Yayin da kuma coin ya faɗi, wannan mutanen sun fi kowa rasa kuɗi kuma sun fi kowa yin losing. Saboda haka shi yasa yake baka shawara akan ka yi zaman to ka holding ɗin kuɗin ka, dan ana cirewa a wani coin ɗinka, da ana cirewa wannan investor dan faɗa maka, sai kai a cikin wanda za su samu kuɗi in dai ka sayi coin ɗinka ka ajiye shi. Saboda haka kar ku yi ƙasa a gwiwa wajen ganin kun sayi wannan coin kun ajiye shi, dan ina da tabbacin insha Allahu za ku samu kuɗi da shi. Tunda kuma coin ne ya zo ba da wani kuɗi da yawa ba, naira biyar biyar kowane guda ɗaya, tunda a da lokacin ma da ake ko naira 1 bai kai ba. Yazo second free sale, a first free sale ko naira 1 bai kai ba, yazo second free sale naira 2, ga nan a third free sale ya zo naira 3. To daga naira 3 ana shiga ICO zai iya kaiwa naira 30 da wani abu. Kaga kenan wannan ita ce damar ka ta ka saye shi kafin ya kai lokacin da zaka ji ana cewa in dai aka sa shi a kasuwa ana sa, ko in ce in dai aka sa shi a kasuwa aka sa mai liquidity, zai iya kaiwa dala kaza. Kaga wannan dama ce mai kyau da ya kamata ka zamanto ka mallake shi. Bai kai naira 35 balle ka ce ya mun kuɗi da yawan da ko an sa mai liquidity ma bana tunanin zai kai haka. Kaga ka siya abu naira 5 ko naira 50 ya kai misali lokacin da aka samu a kasuwa, duk da ana da a yaƙini insha Allah Classic ba zai fito ƙasa da dala 2 ba. Kaga dala 2 nawa kenan? To insha Allah kaga duk inda ka siye shi akan naira 5 baka da shakka akan in dai zaka siye shi ba zai ɗara kuɗin ka ba. Saboda haka wannan dai dama ce gaskiya ga kai wanda ba ka saya ba, kuma wanda ya siya, in dai kana da buƙatar ƙarawa, to insha Allah ya kamata ka zo ƙara. Yawwa, wanda yake so kuma ya ziyarci wannan site na shi Classic Coin, bari mu nuna muku yadda za a yi ku ziyarci wannan site na Classic Coin ga duk mai buƙatar yin bincike ko wani makamancin haka. Yayin da ka ɗauko a contact address na shi Classic Coin, Kowa already na san in zai buɗe Classic Coin za a bashi contact address wanda zai zamanto ya saka shi a Google. In ka saka shi a nan Trust Wallet ɗinka, za ka gan shi, ka kunna shi. To yayin da ka ɗauko shi, duk wanda a bashi da shi zai iya tuntuɓar wannan number da za su yi Classic Coin ɗin. Insha Allah za ta iya bashi contact address na Classic Coin ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, yayin da ka zamanto ka shigo ita Operar ka Chrome ko kuma duk Operar da kake amfani da ita kamar haka. Yawwa, misali ga ta nan, yayin da ka shigo ta kamar haka, to za ka zo nan ka rubuta BSC scan ko ka rubuta Etherscan, BSC scan, ga sanan ta fito. To yayin da ka rubuta ta, za ku ga a yayi searching, gashi na ya shigo. Za ku ga gun da zai rubuta maka gun searching. In bai maka ba, za ka ga a row na farko shi ya kamata ka yi clicking domin ka zamanto ka yi pasting ɗin link ɗinka. To wannan link ɗin da ka ɗauko, sai ka ga sai ka saka shi. Gashi nan, search by address or text hash, ka rubuta sunan ko kuma ka yi searching na address. To ka yi clicking searching. To yayin da ka yi clicking searching, insha Allah za ka ga ya buɗe maka go kamar haka. Gashi nan, za ku ga gashi nan bai samu Classic ɗin ba, za ku gan shi kamar haka. To ku jawo can ƙar, ku jawo can ƙar, za ku ga gashi nan contact a creator, za ku ga token a tracker, gashi nan token tracker. Kana yin clicking akan token tracker, to cikin ikon Allah zai buɗe maka kamar haka feji. Yawwa, za ka ga duk wani abubuwan da kuka gani, za ku ga su nan a yawan adadin holders da total supply, a su a transfers da aka yi da shi, su decimal point, gashi nan takwas ne already dama na san kun sani. Su contact ɗin, in kana son ƙara ɗaukan shi, za ka iya clicking copy domin ka ƙara copy ɗin contact address ɗin Classic Coin. Yawwa, in ce ga shi kenan ma, insha Allah gashi nan BEP 20. Saboda haka duk dai mai buƙatar Classic zai iya tuntuɓar wannan number wajen ganin ya sami Classic Coin a ba tare da ɓata lokaci.